Mun cimma lokacin da babu wani sanata ma yanzu a jihar Kano bayan Sanata Barau Jibrin Maliya. Kano ta tsakiya ta barke, ba mu da sanata. An ɗauki wani mara lafiya, an ɗauki wani gurgu an ɗaura mana, an zalunce mu, an cuce mu. Ba mu taɓa asara irin wannan lokacin ba. Haka idan ka koma wancan tsagin shi ma ta kudu, shi ma da irin wannan abubuwan ne. To yau cikin ikon Allah da godiyar Allah, a yau ba Junaidu Aminu Kilishi kaɗai ba ne bai shigo. Yau SLA Junaidu Aminu Kilishi ne, wato Senior Legislative Aide na Deputy Senate President, da izinin Allah.
Yaushe aka rabauta da wannan mukami daga shi sanata?
To alhamdulillahi, dole mu wa Allah godiya bisa rabauta da muka yi da wannan mukami mai girma wanda a wajenmu babban al'amari ne. Ba kafin nan kuma ya zama wajibi in yi wa wato mai girma Prince Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, godiya ta musamman, kuma ubana kuma jagora na a siyasar Najeriya ga baki ɗaya, wanda ta sanadiyarsa ne ya ga cancanta ta da dacewar a ɗauko wannan mukami a yi mun, kuma na gode masa, na gode wa Allah. Haka zalika ina godiya ga mai girma shi Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda ya ga cancanta shi ma da dacewa aka rabauta ni da wannan mukami mai girma. A hakika ina musu godiya. Kuma kamar yadda mai tambaya ya tambaya, wannan mukami yau sati guda kenan da samun sa, wanda cikin ikon Allah har mun je Abuja an gabatar documentation, an yi duk abubuwan da suka kamata, wanda yanzu aiki kawai za mu fara insha Allah.
Ka yi suna wajen kare martaba da muhibbar jam'iyyar APC, musamman a kafafen sada zumunta na zamani. Ba za a zargi cewar wannan abubuwan da kake ne yasa aka baka wannan mukami ba?
To ai idan ka ce wato toshiyar baki, shi toshiyar baki idan kana aikata wani abu wanda wani baya so ko baya da bukatarsa, to shi wanda kake yin wannan abun kake suka shi ne yake baka wani abu don ya toshe bakinka. Amma wannan al'amari idan kuma ka jingina cewa gwagwarmayar da muke yi ne yasa aka ɗauko wannan mukami aka bamu, wannan shi yake tabbatar da cewa cancanta aka duba aka bamu, domin wasu da ba sa yi ai ba ɗauka an ba su ba. Amma kai ka tabbatar da cewa an san mu a kafafen sadarwa, an san mu a fagen gwagwarmaya, an san mu a kan tsarin jam'iyyar APC, don kuma muka daɗe muna mata gwagwarmaya, muna kare muhibbarta, muna kare masu gidajenmu, muna kare ita kanta jam'iyyar ta APC. Sau haka idan wannan dalilin ne yasa aka yi mana wannan mukami, to wannan hakika abin alfahari ne a gare mu, kuma wannan shi zai sake zaburar da matasa irin mu cewa su ci gaba da yin gwagwarmaya, su ci gaba da tashi tsaye, su ci gaba da tsayawa akan aƙidunsu, kuma su ci gaba da tabbatar cewa sun tsaya akan tsarin da ya kamata. Kenan wannan gwagwarmayar da ake yi tana biya, wannan gwagwarmayar da take bi ake yi ana samun riba kenan. To wannan hakika idan wannan dalilin ne yasa aka yi mana wannan mukami, to mun gode wa Allah. Sannan na tabbatar matasa za su ji daɗi ƙwarai da gaske, tunda yau mun tsinci kanmu a wani lokaci wanda matasa suna yin gwagwarmaya, kuma ana duba irin wannan gwagwarmaya da suke yi, kuma ana tabbatar da cewa an ajiye ƙwarya a gurbinta kamar yadda aka yi mana a wannan lokaci. So haka wannan ba wani abu ba ne ba ai.
Junaidu Kilishi, ta yaya za ka tunkari wannan aiki duba da ƙalubale na harkokin siyasa da ma taɓarɓarewar al'amura a Najeriya?
So mu ba mu ɗauki wannan a matsayin wani ƙalubale ba, saboda al'amari ne wanda tun kafin samuwar matsayi, tun kafin samuwar mukami mun daɗe a cikinsa. Domin jagora na Prince Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, mun daɗe tare da shi, kuma mun daɗe muna kallon yadda yake gwagwarmaya, mun daɗe muna kallon yadda yake tafiyar da al'amura na al'umma, mun daɗe muna ganin yadda yake wato manajin ɗin mutane da kuma shugabanci idan Allah ya bayar. Saboda haka mun riga mun kwankwaɗi wato tarbiyya ta yadda za a yi mu'amala da jama'a, mun riga mun kwankwaɗi tarbiyya ta yadda za a yi wato gudanar da yadda za a yi manajin ɗin nasara idan an same ta. Saboda haka wannan ba wani babban al'amari ba ne ba. Ina so in tabbatar maka Prince Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki ba ya ɗauko wannan matsayi ya ce Kilishi zo ka karɓa ka je ka gudanar ba ne ba, saboda in je in kwanta a gida, saboda in samu kuɗi, saboda in yadda cewa wato na samu daraja ko na abu. A'a, ya san cewa ya ajiye ƙwarya a gurbinta ne, domin ya tabbatar da cewa wannan mukami da aka samu za a yi amfani da shi wajen kyautata wa al'umma, wajen samar da ci gaba tsakanin matasa, wajen yin abin da ya kamata. Ina so in tabbatar maka da cewa lokaci ya yi da shugabanninmu kuma manyanmu jagororinmu suke duba cancanta, kuma waye mutum na al'umma, waye yake da zuciya ta tallafawa matasa, waye yake da zuciyar taimakon al'umma. Saboda haka mun kai wannan mataki Kuma aka duba cancanta da dacewa ta, aka ɗauko da aka yi min wannan matsayi. Saboda haka ina so in tabbatar maka akwai mutane da yawa, ba na ce na fi kowa ba ne ba, amma an gwada mutane da yawa. A gidan ɗan sarki jikan sarki akwai mutane da yawa da aka taimaka, amma daga ƙarshe aka gane cewa an taimaki butulaye, an wa wasu riga, an musu wando, an musu babban riga, an musu hula da takalma, amma daga ƙarshe me suka yi? Sai suka koma gefe suna suka, suna zagi, wanda wa'annan da suke zuwa suna kaiwa suka da zagi, wallahi kallon mahaukata suke yi musu. Saboda haka aka duba yau, aka tantance, aka yi tankaɗe da rairaya, aka gane su waye masu amana, su waye yan halaliya, su waye waɗanda ba sa raba wuta, su waye waɗanda ko da mulki ko babu mulki suna tare da su. Aka ga cewa Kilishi ya cancanta, domin ina so in yi maka alfahari, tun da na shiga jam'iyyar APC ban taɓa rawa ba, ina bin mai gidana kuma jagora na, ubana Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne ba, wannan gwagwarmaya da muka shiga mun daɗe a cikinta, kuma in Allah ya so ya yarda, ina so in tabbatar wa da mai girma ɗan sarki jikan sarki, yadda ya ɗauko wannan abu ya ce Kilishi je ka, ina so in gaya maka cewa da izinin Allah ba zan bashi kunya ba, sannan da izinin Allah zan taimaki al'umma gwargwadon abin da zan iya yi, sannan kuma zai yi alfahari da kasancewa ta a wannan matsayi. Ina so in tabbatar maka da wannan da izinin Allah. Kuma ba zan tsaya iya nan ba, ina so in yi godiya ta musamman ga wato Hajiya Zainab, wadda mata ce ga ɗan sarki jikan sarki. Hakika mama ta taka rawar gani kuma ta taka significant role wajen tabbatuwar wannan matsayi, domin ta san abin da za mu iya yi ita ma, kuma ta san irin gudunmuwar da za mu iya ba wa al'umma, ta san irin gudunmuwar da za mu iya ba jam'iyyar APC. Wannan ba wani abu ne, ba ma munafunci, ba ma gulma, ba kuma ma zagin kowa, amma mun yadda aƙidar da muke kai za mu tsaya a kanta. Duk wanda ya zo ko da zagin mu zai a zage mu akan cewa muna tsaye ne tsayin daka akan aƙidunmu, ba ma rawa, ba a san mu da munafunci ba. Saboda haka wannan shine kawai dalilin da yasa ina ga babu wani kwano-kwano, babu wani boye-boye, babu wani lage-lage ko mugu-mugu. Wannan kawai shine.
Kilishi, ya za ka bayyana shi sabon mai gidan naka da za ka kama aiki da shi, Sanata Barau Jibrin?
Hakika ina so
ayyukan raya ƙasa da kuma batutuwa na jin kan al'umma.
Ga duk wanda ya san wato tsari na shugabanci wato na mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, ya san cewa tun da ake sanata a jihar Kano ba mu taɓa samun sanata wanda ya shimfiɗa ayyuka na alkhairi, wanda ya samar wa da al'umma ci gaba, matasa, yara da kuma manya da iyaye da dattawa ba irin Sanata Barau I Jibrin Maliya. Bari in gaya maka, nan kusa-kusa bayan an kafa wannan sabuwar gwamnatin shekarar 2023, gwamnatin jihar Kano ta Kantoma alkawarin biya wa yara 'yan university kuɗin makarantarsu, amma daga ƙarshe ta ce ta fitar da kuɗi naira miliyan 800 da wani abu domin biya wa 'yan makaranta wayannan kuɗaɗe, amma ta gaza, ta kasa. Wanda ina jefa ƙalubale, challenge kenan, ga duk wani ɗan Kwankwasiya ya fito ya gaya mana mutum biyu wanda yake da sunayensu wanda gwamnatin Kantoma ta biya wa kuɗin makaranta, ya nuna mana risiti ko yana mana shaida cewa an biya wannan kuɗin makaranta. Da mai girma Barau I Jibrin Maliya ya gwamnatin Kano ta kasa, kuma ya ga cewa shi ma akwai nauyi a kansa na al'umma, ya fito ya biya zunzurutun kuɗin da suka kai wajen 1 biliyan, ya biya wa ɗalibai na Northwest, ya biya wa na KUT, ya biya wa na BUK kuɗin makarantar nan. Saboda haka mai girma Barau I Jibrin Maliya, ga duk wanda ya san shi kuma ga duk wanda yake jihar Kano, ya san mutum ne mai kawo ci gaba wa al'ummarsa, kuma ya san mutum ne mai samar da ci gaba. Nan kusa kusa, ba a fi sati 2 ko ƙasa da wata ɗaya ba, ya kawo wato ainihin empowerment wanda za a yi watanni 6 cur ana morar wannan empowerment, wanda duk wanda ya shiga cikin wannan tsari, akalla mutum sama da 10,000, kowa zai dinga samun naira 50,000 tsawon watanni 6. Saboda haka idan ka ɗauko irin wayannan ayyuka, mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, idan ka sake dawowa, ya taimaka wajen gina tsangayu na karatu na National Open University. Kusan duk 44 local government yana ta ƙoƙari wajen tabbatar da cewa an samu wayannan tsangayu na karatun ɗalibai na National Open University a ko'ina. Saboda haka akwai abubuwa da dama. Nan baya baya akwai takarda ta fito ta jerin mutum akalla mutum 50 wanda suka samu aiki daga Sanata Barau I Jibrin Maliya, akalla mutum 50, mutum 50 aiki permanent and pensionable. Akwai abubuwa.
Makamantan wannan iri daban-daban. Wani empowerment ɗin ma ba za ka iya tunawa ba, ba za ka iya faɗansa ba. Wato abubuwan suna da yawa. Saboda haka mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, babu abin da al'ummar jihar Kano za su yi masa sai dai su yi masa godiya kuma su yi masa fatan alheri. Mun cimma lokacin da babu wani sanata ma yanzu a jihar Kano bayan Sanata Barau I Jibrin Maliya. Kano ta tsakiya ta ɓarke, ba mu da sanata. An ɗauki wani mara lafiya, an ɗauki wani gurgu an ɗaura mana, an zalunce mu, an cuce mu. Ba mu taɓa asara irin wannan lokacin ba. Haka idan ka koma wancan tsagin shi ma ta kudu, shi ma da irin wannan abubuwan ne. So haka yanzu sanata ɗaya muke da shi a jihar Kano, Sanata Barau I Jibrin Maliya, babu kowa sai shi kaɗai.